Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zamu ci gaba da karanta muku littafin Matar Aljan, wanda Ummi Muktar ta rubuta. A jiya mun tsaya gurin da Iman ta dawo daga wurin fati, ta bige da wasa a cikin ƙoramar masoyinta Imnal. Mamaki Hajiya Karima take na ya aka yi Iman ta cika jikinta haka, gashi kuma bacci take yi har da munshari. Daga bayanta ta ji wani ya wuce da gudun tsiya, da sauri ta juya tana mai ɗauke da addu'a a bakinta. Dariya take ji daga can ɗaya ɓangaren na Alhaji, don haka da tsoro ya cika ta ainun. Sosai ake dariya har da tuntsurawa da alamu kamar hira ake a cikin ɗaki. A hankali take taka tayal ɗin kamar wacce za a ce ƙyat ta gudu. Har yanzu kuma bata bar addu'a ba. A hankali ta buɗe ƙofar tana kalle-kalle, sai dai ba abin da ta gani kuma bata ji motsin komai ba. Ajiyar zuciya ta yi, ta ja ƙyauren za ta fita, tana rufewa sai ta ji kamar an mata tsaki. Da gudu ta dawo falo, sai dai bata ga Iman ba, don haka ta wuce ɗakin Iman ɗin cikin tsoro. Akan bed ta same ta sanye da sleeping dress, sai bacci take abinta. Daga gefe kuma kayan da ta dawo da su daga wajen fati suna ninke kuma a bushe kamar ba a taɓa sawa ba. Har yanzu fuskar ta murmushi take sosai. Hajiya ta razana sosai. Hajiya ta ratsa ta ciki. Cikinta ne yake kaɗawa kamar za ci take kamar za ta yi gudawa. Addu'o'in neman tsari ta shiga yi cikin ranta kuwa tana cewa, wallahi in dai haka za a ci gaba da zama a haka a gidan nan, ita kam gidansa za ta tafi. Ba ta da ko tantama a garin yawon fatin nan ne Iman ta jawo musu masifa. Idan ta yi magana Alhaji ya ce ta takura wa ɗiyarsa, ko dan ba ita ta haife ta ba. Ta haka ne ta sa musu ido, sai dai abin na damunta. Da ƙyar ta ƙarasa gaban gadon, dan yanzu tsoron Iman take sosai. A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim ta fara, sai Falaki da Nasi sau uku uku ta fara tofa mata. Daga nan ta yi Li'ilafi Quraish da ike tana da hadda, nan ta karanta mata Suratul Baqara sumini uku ta tofa mata. Nan take Iman ta fara wani kaɗa jiki kamar mai jin sanyi. Daga nan kuma ta miƙa haɗi da salati, idanunta ta sauke akan Hajiya wacce ke durƙusha kamar a ce ƙyat ta tsere da gudun tsiya. Iman ta ce, "Mommy, me kike yi a nan baki bacci ba?" Ta tambayar cikin taushin murya. Da mamaki Hajiya Karima ta ɗago tana kallon ta. "Oh," ta faɗa a ranta, yaushe rabon da Iman ta kira ta da wannan suna? Wani daɗi ta ji a ranta, nan take wasu hawaye suka biyo kumatunta. Da sauri Iman ta diro daga kan gadon cikin nuna damuwa ta ce, "Mommy, what is wrong with you? Please Mommy, don't cry." Ita ma rungume ta tai tana kuka ta ce, "Iman, yaushe rabon da ki kira ni mamanki? Iman, kin sauya sosai, kin sauya akan da." Ƙara fashewa ta da kuka ta ce, "Mommy, me ya same ni kuma? Har yanzu ina ji na kamar yadda nake da nake, sai dai sometimes ina ji na wani iri kamar farin ciki na da natsuwata da komai nawa ya ragu." Mommy ce ta ɗago kai ta ce, "To wannan ita ce sauyawar da kika yi ƴata. Kin ga tashi ki je ki alwala ki sallar da ki sallah." Da ƙyar ta tashi, jikinta duk ba ƙwari. Hajiya ce ta ce, "Ki addu'a kafin ki shiga toilet ɗin. Kafin ki shiga toilet ɗin nan." To, ta ce, sannan ta karanta a fili. Sannan ta karanta a fili ma Hajiya ta yi ɗan murmushi, sannan ta shiga. Ko da ta fito kaya ta sake. Nan ce magariba da isha karatun Alƙur'ani mai girma ta sa ta yi, sannan ta yi addu'a iri-iri, sai take jin ta kamar sabuwar halitta don daɗi. Hannunta Hajiya ta kama suna murmushi suka nufi dining area. Abinci Iman ta zuba musu a plate ɗaya. Hajiya Karima tana ta dariya ta ce, "A yau kuma ni ce a madadin Daddy." Wata 'yar kunya Iman ta ji ta ce, "Hajiya, daga yau ni da ke zan dinga ci." Dariya suka yi, ta ce, "Allah ya yi miki albarka 'yata." Hajiya ta yi bismillah ta fara ci tana lura da Iman. Ba wata bismillah da ta yi, kawai fara cin abinci ta yi. Hajiya ta ce, ta sauke spoon ɗin hannunta ta ce, "Kin koyi bismillah kafin ki fara ci?" Girgiza kai ta yi alamun a'a. Hajiya Karima ta ce, To daga yau ki daina haka, domin a duk sanda za ki ci wani abun ba tare da kin yi bismillah ba, to ko da shaiɗan kike ci. Idan Idan ko kika yi, zai tafi yana baƙin ciki, domin kuwa ba shi da rabo a cikin abincinki. To Mommy, insha Allah, as from today I will not repeat it again. Murmushi ta yi, suka ci gaba da cin abinci. Sai da suka gama tare suka nufi sashen Hajiya, domin Iman ta ce yau a nan za ta kwana. Sai da suka yi addu'a sosai sannan suka kwanta. Gurin cike yake da 'yan zaman makoki wanda aka sani duk manyan mutane ne ciki kuwa har da Abban Lamir. Idanun Alhaji Hamza sun kankance saboda ja. Daga gefe abokan Jamal ne sun yi jungun suna alhini. Akasari duk waɗanda suka halarci fatin ne. An kai Jamal makwancin shi, sai dai mu masa addu'a, amma kuka ba namu ba ne tunda ba zai dawo ba, in ji wani daga cikin abokan. Haka ne, Allah ya ji kanka Jamal, ya sa ka huta, cewar Nasir. Wata mota ce ta danno kai a guje kamar ba gidan mutuwa ba. Motocin su biyu ne, duk abokan Lamir ne a ciki. Ta gaban kuwa Lamir ɗin ne kansa ya sa wata arniyar shadda wadda kuɗinta zai kai kimanin 50,000. Kowa na gun kallon motocin suke cike da maganganu a bakin su, amma waye zai furta tasa ta yi zafi? Chocolate ne, kyakkyawan gaske ne ajin farko, yana da ƙira ta jaruman maza, ga hanci har baka, sai baƙin sajensa da ya kwanta a beautiful face ɗinsa. Bakinsa madaidaici ne wanda bai fiye son magana ba. Wani guy ne ya zo ya buɗe masa mota, ya fito cikin isa da taƙama tamkar mai tausayin ƙasa, haka yake taku mai siya zuciyar 'yan mata. Yana gaba, abokansa na biye da shi. A haka ya zo ya gaisuwa mahaifinsa da ike yana gun. Ya shafo kansa ya ce, "My boy, ina ka shiga tun shekaran jiya ina neman ka? Ka san da cewa zan tura ka America karɓo saƙo." Sai da ya yi minti 5 kafin ya magana ya ce, "Sorry, ina da wani uzuri ne shi yasa baka gani ba." Daga haka ya tashi ya nufi inda sauran abokan nasa yake. Da sauri suka buɗa masa ya zauna, ya ce, "Guys, ya haƙuri to, Allah ya ji kansa." Daga haka ya tashi tun kafin su yi magana har ya isa inda motarsa take. Nan suka buɗe masa ƙofa ya shige suka bar wajen. Ibrahim ne ya ce, "Guy nan fa ya fiye ji da kai, amma ni ko a shawarar da nake son bashi, bari an jima za ni gidansu." Da wuri-wuri suka tashi suka yi sallar asuba, aka shiga gyara gida saboda gobe Daddyn Iman zai dawo. Komai tare suke yi cikin nishaɗi saboda Hajiya sam bata yarda da wata 'yar aiki ba, hatta mai gadi abincin Hajiya yake ci mai daɗin gaske saboda gwana ce wajen sarrafa girki kala-kala. Misalin ƙarfe 5:30 suka kammala komai na gyaran gidan, wanka, daga bisani kowa ya nufi sashensa domin gyarawa. Kayan jikinta ta cire ta nufi toilet, shi ko Imnal yana bangon ɗakin amma ya kasa zuwa koda inda take saboda addu'o'in da Hajiya ta sa ta yi, cike yake da baƙin cikin da ɓacin rai domin an hana masa zuwa jikinta. Ya jarraba haka har sau uku, amma duk sanda ya nufe ta sai ya ji wani huci na tashi daga jikinta. Abin da ya matuƙar fusata shi kenan. Har za ta shiga sai ta tuna da addu'ar da Hajiya ta ce ta yi yayin shiga toilet da kuma fita, don haka a fili ta karanta A'udhu Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'isi wa minash shaitanir rajim. Sannan ta shiga, wanda hakan ba ƙaramin ɓata ran Imnal yayi ba, sai gurnani yake kamar tsohon zaki. Da haka ta gama fita, ta gama ta fito, kanta a ɗaure yake da ƙaramin towel, haka ma jikinta. Nan ta gyara riga da skirt na atamfa ta sa wanda suka yi mata cip cip kamar yar baby. Lipstick ta sa, sai ta murza powder kaɗan, kana ta nufi falo. Simple makeup ta yi. Ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna tana latsa waya. Group ɗin su ta hau na WhatsApp mai suna Hutu Zalla. Ta fara chat da friend ɗinta maza da mata. Daidai nan ta ga Ruby aka fara hira. A nan take gaya mata dad ɗinta gobe zai dawo. "Ki ce gobe akwai tsaraba," in ji Ruby. "To dai don't forget me." Ehe. A ajan nawa. Dariya suka yi baki ɗaya. Ta ce, "Baby, baki da matsala. Ya batun kai nan da kika ce kun haɗu da shi, ban ji kin kuma min zancensa ba." Iman ta ce, "Wani guy kenan?" Dan ita shaf ta manta da batun wani Imnal.
A baby, ni ma ni na manta wallahi. Kin ga mu bar zancen, gobe ki zo gidanmu, za mu je taro Daddy tare. Ok, ba damuwa, in ji Ruby. Daidai na Hajiya Karima ta taho, fuskar ta ɗauke da murmushi, tana sanye da atamfa ɗinkin doguwar riga. Rigar daga sama an mata mai shape, ƙasan kuma a buɗe yake. Atamfar ruwan goro ce amma light. Nan da nan Iman suka yi sallama da Ruby, ta fuskanci Mommy. A Mommy, ya na ga kin Mommy na, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Daddy ko zai gane ki. Ta yi magana tana dariya, don haka dan ɗan duka Mommy ta kai mata, ta ce, baki da kunya ko? Bar Daddyn naki ya dawo sai na gaya masa. Mommy, ai gaskiya na faɗa, wallahi kin yi kyau sosai kamar wata shuwa. Na Mommy ta kuma dariya, sai ta tuna time ɗin da suke wasa tare kamar ya da ƙanwa, kuma tana girmama ta kamar uwa, amma cikin lokaci kaɗan ta sauya. Kunun aya da ke freezer Iman ta ɗauko ta fara tsiyaya musu a cup wanda ya ɗauki sanyi. Wayar Hajiya ce ta fara ringing, tana dubawa ta ga sunan Alhaji Imam wanda ta yi wa laƙabi da Hayati. Ɗan kallon Iman ta yi sannan ta fara sallama, "Ina yini Alhaji, ya aiki?" Sai an ce Alhaji. Iman da ke kallo a Zee Sinima da sauri ta ji cup ɗin duk da ke hannunta tana kallon Hajiya, sai murna take. Hajiya ta daga jin muryar ki kina jin daɗi, kin manta da ni ko? Dariya ta ta ce, wace ni na manta da rayuwata? Ai ko Iman na jin haka ta sa dariya. Alhaji na jiyo dariyar ta ce, "Yar gidan naki ta na nan ne?" Ta ce eh. Murmushi yayi ya ce, ba ta wayar. Noƙe kafaɗa Iman ta ce, to ta ƙi amma amsa, ta ƙi amsa, alamun cewa Hajiya da hannu su ci gaba da hirarsu. Bayan sun yi sallama Hajiya ta ce, "Me yasa kika ƙi amsa?" Ta ce, "To Mommy, I don't want to stop you when you are in love with my dad." Dariya Mommy ta ce, "Ka ji ni da yarinya?" Dariya Iman ta yi, suka ci gaba da kallon wata Indiya mai suna Flying Jatt cike da farin ciki. Zaune yake akan sofa sai faman latsa waya yake time by time yana ɗan tsaki, sanye yake da wani ɗanyen boil wanda kuɗinsa zai kai 40K. Murmushi na ga yayi lokacin da ya arba da pic ɗin Iman. Ta yi matuƙar kyau, ya mata pic ɗin ne a wajen party da daɗewa ba tare da ta sani ba. Daidai nan mai aikinsa ta ajiye masa wani plate shaƙe yake da kayan ciye-ciye iri-iri da na sha. A wulaƙance ya ɗago yana mata wani irin banzan kallo ya ce, "Ni na ce ki kawo mini?" Cike da girmamawa Amira ta ce, "Sorry sir, na ga in dai kai irin wannan zaman ne kana sani na kawo maka wani abun." Ta maganar cike da tsoro ya ce, "To daga yau ban son shishshige, kin gane ko? Idan ina buƙata ai ina gaya miki ko?" Kanta a ƙasa ta ce, "Ba zan sake ba, tafi ki bani wuri, stupid girl." Sai da ta ɗan rusuna sannan ta tafi tana sharar ƙwalla, sharar ƙwalla. Amira 'yar aikin gidan su Lamir ce wanda aka kawo daga ƙauye. Kyakkyawa ce, sai dai talauci da yawa iyayenta katutu. Da haka ke ne ta samu nasarar samun aiki a gidan su Lamir, kuma ana biyan ta kuɗi mai tsoka wanda da su iyayenta suka ja jari, wanda a halin yanzu su ma suna da rufin asiri, za su iya riƙe kansu har ma da wani. Amma Amira ta ƙi barin gidan saboda ƙaunar Lamir wanda shi bai ma san tana yi ba, don haka kawai yake jin haushinta. Ci gaba da kallon fuskar Iman da ke screen ɗin tafkeken phone ɗinsa, sai murmushi yake yana shafa daidai bakinta. Zai je wajen ta gobe insha Allah, ya bayyana mata abin da ke ransa domin bai ga wata ƴa mace da ta kama ƙafar Iman ba a cikin duniyar nan. Ni ko na ce anya Lamir za ka kai labari kuwa? Ku biyo mu ku ji yadda ta kasance. Da wannan tunanin ya tashi nufi garden ɗin gidan, yana zagayawa hannunsa riƙe da wayarsa yana jin nishaɗi. Ƙarfe 8 suka haɗu a dining har ƙasa Iman ta gaida Momi da murmushi. Hajiya ta amsa tana shafa kanta ta ce, "Yau fa sai murna Daddy zai dawo ko?" Fuska ta rufe sannan suka fara breakfast wanda tun da wuri Iman ta haɗa musu. Around 11 Ruby ta iso gidan nasu da wasu shegun kaya, fuskar ta ɗauke da makeup. Hajiya ta gaida sannan suka rungume juna da Iman suka zube a kujera. Da mamaki Hajiya ta ce, "Yanzu Ruby ba za ki bar saka wannan kayan ba? Da su ne fa kuke jawo wa kanku ta ɓangare da dama. Na farko, ta nan ne aljanu suke shigar ku, ta nan ne maza suke gani su haƙe muku, sai ka ji cewa an wayi gari an ya faɗi.
Sai ka ji cewa an wayi gari an yi ma yarinya fyaɗe. Na uku, ita kanta mata al'aura ce banda tafukanta da fuskarta. Ya kamata ku yi wa kanku faɗa, ku daina biye wa ruɗin duniya. Shirman banza ne, kuna ji na ko? Jikinsu ne ya yi sanyi suka ce, "Mun daina, Mommy, insha Allah." Ta ce, "Yauwa, ku je ɗakin ta. Ta baki wasu kayan ki sa, kada mu latti, jirgin su 12 zai sauka." To suka ce suka nufi ɗakin Iman. Akan gado Ruby ta zube tana, "Wash baby, wallahi har na gaji. Daga gida zuwa nan ji nake kamar na shekara ina driving." Dariya Iman ta ce, "To Elizabeth, da girman kujerarki." Ƙoƙarin ɗauko mata kayan take tana ɗaga wasu kaya. Ta yi ido huɗu da wani ƙaton maciji baƙi ƙirin, sai huci ko tafin sai huci yake. Kafin ta yi wani yunƙuri tuni macijin ya lashe bakinta, sai kuma ya ɓace ɓat. Ihu ta sa ta faɗa kan gadon. Da sauri Ruby ta tashi tana, "Baby, lafiya? Me ya faru da ke?" Duk ta ruɗe, jijjiga ta take amma ko motsi ba ta yi ba. Don haka da gudu ta nufi falon gun Hajiya, ko da ta je ba ta same ta a nan ba. Hanyar ɗakin Hajiya ta nufa, ta yi knocking tana kiran sunanta. A gigice ta fito, "Lafiya Ruƙayya, me yake faruwa?" Ita ko Ruby ta kasa magana, sai dai nuna mata hanyar ɗakin kawai take. Da sauri suka ruga, ko kafin su je ƙofar tuni ta rufe kanta. Bugun duniya ƙofar ta ƙi buɗewa. Da gudu Hajiya ta nufi kicin ta ɗauko taɓarya ta fara dukan ƙofar, ita ma Ruby haka, sun yi dukan duniya ta amma ƙofar ta ƙi buɗewa. Da gudu suka nufi gun Baba mai gadi suka ce ya zo ganin shi ko namiji ne zai iya, amma ina, kamar ƙara kulle ƙofar yayi. Ruby kuka kawai take tana kiran sunan Iman amma shiru. Hajiya Karima kujera ta samu ta zauna ta fara kuka mai ban tausayi. Mai gadi ne ya ce, "Wannan wani irin bala'i ne Hajiya? Ko me ya faru ne? Me yake faruwa a gidan nan ne haka?" Ita ko kuka kawai suke ba bakin magana, domin Hajiya ta san lallai matsalar shaiɗanu ne. A cikin ɗaki kuwa Imran ne ya bayyana a kyakkyawar surarsa mai tafiyar da hankalin mai kallo. Domin kana kallonsa za ka manta a duniyar da kake. Kusa da ita ya je yana murmushi, bakinsa ya kama motsi wanda shi kaɗai ya san abin da yake faɗa. Daidai tsakiyar kanta ya je ya latsa, ya lashe daidai tsakiyar kanta, sai da minti 5 sannan ya ɗago. Har yanzu tana kwance kamar mai bacci. Wani haɗaɗɗen zobe ya cafe wanda tun ɗazun yake yawo a sararin ɗakin, sai zagayawa yake yi. Zoben da ke yawo a sararin ɗakin ya yi duba zuwa gare shi, da kansa zoben ya zo har inda Imnal bin Hulkas yake. Nan take zoben ya rikide ya koma wani mummunan aljani mai matuƙar munin gaske. Nan ya rusuna a gaban Imnal ya yi gaisuwa a gare sa. Imnal ya kalle shi ya ce, "Ya kai Damhana, na umarce ka daga yau za ka zamo a cikin gidan nan. Ina so ka haddasa rashin lafiya a gidan nan, sannan ina so ka haddasa tsoro da firgici ga dukkan jama'ar gidan nan. Daga ƙarshe ina so ka zama mai biyayya a gare ni, idan kuma ka ƙi ka san sauran." Cikin girmamawa da biyayya ya ce, "Za ka same ni mai cika alƙawari ya kai shugaba, mai abin mamaki, mai tarwatsa duk wani taro." Wata dariya Imnal ya yi ya shafa kan Iman, nan take brown ɗin gashin ta ya koma baƙi kuma ya ƙara tsawo, wanda dama ita baƙin gashi take so. Damhani ya kuma kallo, nan take ya koma zobe mai ban sha'awa. Zoben ya ɗauko ya zura a hannun Iman na hagu, nan jikinta ya hau girgiza, idanunta suka buɗe suka canza kala. Zumbur ta miƙe sai ta yi sozali da Imnal, da sauri ta zo gare shi ta rungume tana cewa, "Ashe zan sake ganin ka masoyina." Wani murmushi ya yi na mugunta, shi ma ya ƙara rungume ta yana mai cewa, "Ya ke masoyiyata kuma abar alfaharina. Ki sani cewa duk wuya duk rintsi ba wanda zai raba ni da ke, ke matata ce. Shin kin taɓa ganin yadda aka yi rayuwa ba tare da rai ba? To ki sani ke ruhina ce, daga yau zan kasance da ke har tsawon rayuwata. Daga yau za ki riƙa sanin duk wani motsi na, duk abin da kike so Iman ki faɗa min zan miki shi cikin ƙaramin lokaci, ko da kuwa abin ya kasance a bayan duniya yake." Tun da ya fara magana Iman ke kallonsa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ba abin da yake fusgarta game da shi sai tsananin kyawun halittarsa. Ita kuma ta more, ba za ta iya ba rabuwa da shi ba. Ƙara rungume shi ta yi ta ce, "Imnala, kar ka yi nisa da ni. You are the only one I love. Please don't Forget from me. Ƙara matse ta yi yana shafa kanta ya ce, "Zan tafi, idan har kina son gani na ki kira sunana kawai." Kiss ya mata, nan take ya ɓace. A falo kuwa sun yi kuka har sun gaji. Hajiya ce ta ce wa Baba mai gadi ya karɓa key ɗin mota ya je airport, nan da rabin awa Alhaji zai sauka. Ka ce ban ji daɗi ba ne, Iman na tare da ni, ba zan iya zuwa ba. Don Allah kar ka gaya masa gaskiya, hankalinsa zai iya tashi. Na fi so na gaya masa komai da kaina. To Hajiya. Ya karɓa ya fice wajen yana Allah ya kyauta. Ruby ta ce, "Anya kuwa Iman bata mutu ba? Ni fa ina jin tsoro wallahi." Sai har wajen awa ɗaya shiru. Kar ki damu Rukayya, ba abin da zai same ta insha Allah. Kuma kafin ta ƙarasa suka ga Iman ta fito kamar wani abu bai same ta ba, fuskar ta ɗauke da murmushi. Mamaki suke sosai. Hajiya ta ɗan tsaya tsayi tana nazarin ta na ɗan wani lokaci. Ko da Ruby ta kalli fuskar Iman sai ta ganta kamar wata zakanya. Nan ta kuma mutsuke fuskar ta, ko dai gizo take mata, sai ta ga Iman ce dai, wataƙil idon ta ne ke mata gizo. Hajiya ce ta kamo hannunta ta ce, "Mu je." Zama suka dukkaninsu a kujera. "Iman, me ya same ki a ɗakin ki ɗazu?" Nan ta kalla Hajiya ta ce, "Wallahi ba abin da ya faru, me kika gani?" Ruby ta yi saurin cewa, "Wallahi ƙarya kike yarinya, kin ji fa ihun da kika saka? Tab, wallahi akwai matsala. Anya Mummy, Iman bata da aljan?" Kafin ta ƙarasa faɗa, zoben da ke hannu Iman ya galla mata wata uwar harara ba tare da kowa ya lura da zoben hannunta ba. Nan take cikinta ya mugun ƙullewa. Gumi ne ya fara karyo mata, ta fara, "Wayyo Mummy, ciki na." Da sauri suka isa gunta suna, "Lafiya?" Sai mimmiƙa take da sauri Hajiya.